Ja'akum minallahi nurun. Anan fa manzon Allah shine nuru ɗin nan. Rabbul Izzati ne ya faɗa. Yace shi manzon Allah haske ne zallarsa. Yasa in aka yi wani abin sai a ga ba a gane shi ba. Yanzu da ya shiga Ka'aba, magana Ka'aba nake yanzu. Da ya shiga Ka'aba ya fito, aka zo aka tambayi Bilal da kai aka shiga, da Allah manzo Allah da ya shiga ciki me yayi? Sai ya ce sallah na ga yayi raka'a biyu. A gabana a jikin al'amudi guda biyu sai na ga ya shiga tsakiya yayi sallah raka'a biyu. Usama da aka tambaye shi ya ce billahi lazi bai sallah ba har muka fito. Wannan shugaba kenan malam. Malamai aka yi ta yin tawili. Ai Bila ya fi tsawon shekaru, ya fi nauyin hankali, tayu shi ya fi ankara da abin da annabi ya yi sama da abin da shi wancan. Ina abin ya fi ƙarfin haka malam. Eh, sirrin annabi sai Allah malam. Isa ka yi ƙoƙari, wallahi ka roƙi ɗan abin ya haɗa da roƙo, ka roƙi Allah ya baka ikon cimma wannan ma'anar guda biyu, wato azziruhu wato waqiruhu. Ka ji nauyin annabi, ka girmama annabi, to ka ci ƙwallo a gurin Allah. Ka ci ƙwallo a gurin Allah. Allah bai bar kafa guda ɗaya da ɗan adam zai raunana sha'anin shugaba ba. Yanzu ka duba abin da matansa ya faru. Lokacin da aka zo aka samu futuhat, aka yi buɗe-buɗe, al'amura ya zamanto duniya tana ƙarƙashin ƙafa shugaba. Kaga suka ce da shi, ya Rasulallah, a yanzu da mun sha wahala, to yanzu kuma kai duk kowa duniya magana ka ake ji, to yanzu ka buɗa mana mu ma dan samu sauƙin mu ƙara yalwatawa a cikin rayuwarmu. Haba malam, ai daga nan sai ga wahayi malam daga fada Allah. Ke ka yi musu interview kowace, ba zai yiwu a kai gobe ba a yi interview ɗin nan ba. Kowace ka kirawo ta, ko ta zaɓe ka ko ta zaɓi duniya. Wannan sai manzo Allah yake da wannan. Ke kulli azwajika in kuntunna turidna alhayata dunya wa zinataha fata'alaina ummatikunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Allah ya ce ka ce in sun zaɓi, in sun ko su zaɓe ka ko su zaɓi duniya. In sun zaɓi duniya ka ba su duniyar a take su tafi. Amma wannan rayuwar taka da suka kana yi a haka ba wai rayuwa ce irin ta kowane mutum gama gari, in yayi sa'a ya samu ya ji daɗi, in bai samu bai tashin hankali. Kai rayuwarka ba haka take ba, rayuwarka tana hannuna. Tunda sai ya ce da shi ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Allah ne fa ya gaya mar haka. Mu a yanzu sai kaga kamar ko yawo muke tafiya ne ko me muke yi, mu ba mu san me ake ba. Makagin halittar da annabawa gabaki ɗayansu ya lissafa su a Ƙur'ani, in zai magana ina cewa ya Dawudu, ya Zakariya'u, ya Ibrahim, ya Isa. Domin Rabbu ne zai magana da bawansa, ba wani tunanin wani abu. Amma kaji ya ce ya Muhammadu? Eh, ba sai dai kaji ya ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan kasaitaccen annabi, ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan babban annabi. Haka fa Allah yake gaya masa.